Uwanmu, abokan aikinmu 'yan jarida, sauran abokan aikina da muke tare, jama'a, assalamu alaikum. Ina son na amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu wata babban nasara akan 'yan fashin daji da suka gallabi a dajin Bura a ƙaramar hukumar Ningi. Allah ya bamu sa'a, musamman waɗanda suka shiga garin ƙauyen Kada suka kashe mutane bakwai wanda aka yi jana'izarsu kamar kwana 7 zuwa 10 da ta wuce. Allah ya bamu nasara mun kama waɗansu da suka shiga cikin wannan aika-aika suka kashe waɗannan mutane bayin Allah babu laifin tsaye ba na zaune. Ɗaya daga cikin wanda aka kashe ɗin ma mai gari ne, yana masallaci, suka shiga cikin masallacin suka fito da shi, suka matsa su tafi da shi, ya ƙi tafiya, suka ce masa za su harbe shi, kuma suka cika barazanar da suka yi masa ɗin suka harbe shi. Yana cikin su bakwai da suka harba. Allah Ubangiji cikin rahamarsa da ikonsa ya dubi alhakin da yake kansu. Allah ya bamu nasara da sa'a muka kama su. Mun kai samame dukkanin tsaunuka da suke zama da daba-daba da wajen guda uku zuwa huɗu mun fasa ta, mun ragargaje su, mun harbi na harba, wanda suka gudu sun gudu, wanda suka mutu sun mutu. Mun samu a cikin ƙoƙarin da muka yi cikin ikon Allah da rahamarsa, mun samu shanu wajen guda 70, mun samu awaki da tumaki wajen guda 40 da wani abu. Mun samu sauransu da naira 300,000 wanda aka kama su da su. Ina son na yi godiya matuƙa da waɗanda muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, shugabannin maharba, musamman abokin aikinmu wanda yana taimaka mana matuƙa babu iyaka, Ahmad, ƙani ne ga marigayi Ali Ƙwara, da mutanenmu an haɗu an yi abin da ya kamata, an yi dace kuma muna kan yi kuma ba za mu fasa ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Duk inda ake da matsala, in Allah ya yarda da ƙarfin ikonsa a jihar Bauchi zai zamana ya zama tarihi. Na ji daɗi da kyakkyawan karɓa da kamun na zo cikin dajin nan, mun biya wajen Sarkin Ningi, ya buƙaci lalle yana son ya ganni ya yi mana godiya na abubuwan da suka faru, kuma na tabbatar masa da cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da bin cikin dajin nan, duk inda ɓata gari suke za mu kakkaɓe su. Ina abin da kurin muke buƙata daga wajen mutane shine addu'a. Muna buƙatar haɗin kansu, muna buƙatar addu'o'insu yadda mutane za su zauna lafiya, mutane su ci gaba da yin hidimominsu na yau da kullum lafiya. Ina kuma godiya da sauran ma'aikatanmu na 'yan sanda da suke nan ƙaramar hukumar Ningi da area commander da DPOs ɗin da suke nan da duka ƙoƙarin da suke, muna yabawa kuma muna son su ci gaba su ƙara har sai an zauna lafiya babu wani matsala ta tsaro insha Allahu. Na gode.